بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Yan uwa, da yawa muna yin wasa da haƙƙin maƙotaka. Muna wasa ƙwarai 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 da gaske da haƙƙin maƙotaka. Maƙotakan nan tsakanin musulmi ne da musulmi, ko kuwa maƙotakan nan tsakanin musulmi ne da wanda ba musulmi ba? Annabi ya yi mana maganar haƙƙin maƙotaka, ya yi fushi ƙwarai, ya kuma yi bushara ƙwarai ga mai kyautatawa maƙoci da kuma akasin haka. Akwai ayoyi na Alƙur'ani masu albarka da Allah subhanahu wata'ala yake magana akan maƙoci ko maƙotaka, da Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Abudullah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana." Allah da ya kawo maganar bautarsa, kar a haɗa shi da kowa, domin zuciyarka ta zama ta yi kyau, ka tsarkaka, babu datti a cikin zuciyarka, ka yadda abin bautawarka Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya haɗa, sai ya ce: "Wa bil walidaini ihsana." Babbar ibada ce kyautatawa iyaye, mahaifinka, mahaifiyarka. Kakanka abokin wasa ne ko kakakka, da sun shiga ciki. Ƙawar mahaifiyarka ta shiga in ba uwar, in ma tana nan to kyautatawar a yi musu biyayya. Haka aminin mahaifinka. Wa bidil qurba wal yatama, haka nan kyautatawa ma'abota kusanci. So da yawa wani yanzu da ya kyautatawa ƙaninsa ko wansa, gare ya je kyautata inda za a yabe shi a nuna babu kamarsa, amma ya watsar da dangin uwa ko dangin uba. Hakanan kyautatawa marayu, maraya wanda ba shi da mahaifi kuma ɗan ƙaramin yaro, ba balagagge babban mutum ba, magidanci, a'a, ƙarami.